بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعاءنا. Alhamdulillah, a wannan yammaci na Litinin, yau muna nawa ga wata? 13 ga wannan wata mai albarka na Safar, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da ranar 27, to 27 ga wannan wata, da bakwai ko da shida? Da bakwai ga wannan wata mai albarka, watan Julai, watan bakwai kenan ko, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaihi salam. Kamar yadda muka saba a kowace rana ta Litinin, muna gabatar da littafin Mizanul Hikima. Wannan littafi na Mizanul Hikima littafi ne wanda al'allama Ayatollah Muhammad Rishahari ya rubuta, kuma wannan littafi yana magana akan ahlak da mu'amala da sauran abubuwa dai na musulmi gabaki ɗaya. Muna cikin babin da yake magana akan imani. Za mu tashi akan hadisi na nawa ne muka tsaya? Za mu tashi akan baina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi ba da asfarihi ko? Ina ganin kaman anan ne. To haka madalla. To alhamdulillah. An Imamul Baqir alaihi salam, baina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi ba'di asfarihi iz laqiyahu rakabun faqalu assalamu alayka ya Rasulallah. Faqala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma antum? Qalu nahnu mu'minuna. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fama haqiqatu imanikum? Qalu الرضا بقضاء الله والتسليم لأمر الله والتفويض إلى الله تعالى. فقال صلى الله عليه وآله وسلم علماء حكماء كادوا أن يكونوا من الحكمة أنبياء، فإن كنتم صادقين فلا تبنوا ما تسكنون ولا تجمعوا ما لا تأكلون واتقوا الله الذي إليه ترجعون. Wannan hadisi Imam Muhammad al-Baqir alaihi salam shi ya rawaici wannan hadisi. Imam Baqir yana daga cikin imamai jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam guda 12. Kuma akwai hadisai da yawa wanda manzan Allah ya magana a kan shi. Manzan Allah ya magana a kan cewa wani zamani ya kusa zuwa wanda mutane za su ringa niƙar gari suna zuwa Madina gurin wani jikana, ba za su samu wani mai ilimi kwatankwacin shi ko a Madina ko a wajen Madina ba. So da haka shi ma Muhammadu Bakir yana daga cikin imamai 12 jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma yana daga cikin waɗanda Allah ya ba baiwa da zama makwabtan Annabi, domin yana daga cikin imaman da kabarinsu yake Madina. A cikin jikokin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda suka fi shahara, wanda aka sani guda 12 nan imamai, akwai waɗanda Allah ya keɓance su da wata falala ya sa su maƙwabtan Annabi ne a Madina. To shi Imam Bakir yana daga cikin waɗanda Allah ya ba wannan falala.
Na farko, sunansu ɗaya da Annabi, sunansa Muhammadu, ba laƙabi. So da haka shi sa ake ce mai Muhammadul Bakir. Muhammadul Bakir ma'ana wanda baƙarar ilim, ya tsaga ilimi baƙaran tsagawa. Ma'ana shi lokacin shi duk wani ilimi da aka sani a duniya a lokacin shi ya fara bayyana. Akwai hadisai da maganganun shi da yawa akan chemistry, akwai akan physics, akwai akan biology wanda su suka fi yawa ma. Don Ayatullahi Yusuf al-Garawi har littafi yayi akan maganganun Imam Muhammad al-Baqir akan ilimin biology. Akan agronomy, shine abin da ya shafi harkar gona ko noma. An tattara hadisai akan maganganun da ya akan noma sun kai kusan 4,000 da wani abu, wanda ya magana da yanayin yadda za a yi noma da shuka iri kaza, shuka mai ganye fala-fala ga irin yanayin da take so a shuka ta, ga irin ruwan da take so, shuka mai shiga ƙarƙashin ƙasa da ƙwaya irin gyaɗa ga wanda take so, mai yaɗo. Watan Allah ya hore mai ilimi, in mutum yana karanta magana Imam Muhammad al-Baqir, abin ma zai ba mutum tsoro. Ilimin da Allah ya kimsa a wannan bawan Allah, duk imamai suna da wannan ilimin da wannan isman da Allah ya ba su. To amma Imam Muhammad al-Baqir iliminsa wani abu ne na daban. Shi iliminsa ba ilimi ba ne wanda aka saba gani. Idan mutum ya yi mafarki, in kuka haɗu da shi, kuka haɗa ido, zai gaya maka mafarkin da kuka yi kuma zai fassara maka. So da haka yana daga cikin jikokin Manzan Allah masu wata irin baiwa. Bayan wannan, mahaifinsa Imam Ali Zainal Abidina a Madina ya rasu, shi ma a Madina ya rasu. Ɗan shi Imam Ja'far Sadiq a Madina ya rasu. Imam Hassan a Madina ya rasu. So da haka su Allah ya ba su wannan baiwar cewa su a Madina Allah ya ajiye su, makwancinsu kusa da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma komai sunnan mutum, kowane ne mutum, ko dai kai karatu gurin Imam Ja'faru Sadiq, ko kai karatu gurin ɗalibin Imam Ja'faru Sadiq, ko ɗalibin ɗalibin shi, ko ɗalibin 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 Imam Ja'faru Sadiq, duka su Imam Abu Hanifa malamansu da su kansu, to a gurin biyun nan suka yi karatu mafi yawa. Imam Abu Hanifa kuma shine dama jagaba. Imam Malik malaman shi da yawa almajiran Imam Ja'far Sadiq. So da haka to shi ma Muhammad al-Baqir yana da baiwa da yawa. Ba tarihin shi muke ba, amma insha Allah in Allah ya sa muna raye, daga wannan wata na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zai zo, to duk wani imami da aka tadda ranar haihuwarsa, to insha Allah za mu ware rana ɗaya mu yi bayani akan shi. To shi ma Muhammad al-Baqir alaihi salam kuma ya kama da Annabi, shi sanya ma aka raɗa mai suna Muhammadu, saboda lokacin da aka haife shi, Imamu Zainal Abidin, kowa ya san yanda, kamar yanda Shehu Tijjani ke cewa Aliyul lazi zanal ibadatu bizuhudi a cikin Narjasatul Ambariyati fi salati ala khairil bariyati. Kowa ya san Imam Muhammad al-Baqir, Imam Ali Zainal Abidina a gurin zuhudu. To sanda aka haifi Imam Muhammad al-Baqir, ya ce fara'a maru iya lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama fi baiti Halimatu Sa'diya, sai aka ga irin abin da aka ganin ma Annabi a gidan Halimatu Sa'diya. Ma'ana shi Muhammadu Bakir kawai sai haske ya cika ko'ina. Yanda Annabi yake, Allah ya mai baiwan cewa shi haske ne duk inda ya je. Mun karanta magana a Halimatu Sadiya da ake ɗaukan Annabi a shiga da shi ɗakuna domin a ga haske. To shi ma sai ya zama haka, saboda haka sai ya sa aka sa mishi Muhammadu. A cikin jikokin Manzon Allah akwai Ahmadu Sani, wanda ya kama shi da Annabi ta yawa, sai ake ce mai Ahmadu na biyu. To shi ma Imam Muhammadu Bakir haka ake ce mishi Muhammadu Sani, Muhammadu na biyu, saboda kamar shi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To shi ma Muhammadu Bakir shine ya rawaci wannan. Ya ce baina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani lokaci Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi Fi ba'adi asfarihi, a cikin wani sashi na tafiye-tafiye da Annabi ya yi. Manzon Allah ya yi tafiye-tafiye na fatauci, ya yi tafiye-tafiye na zumunci. Ya taɓa niƙar gari tun daga Madina ya tafi garin da yanzu ake kiran shi da suna Kuwait. Ya ziyarci wata 'yar uwar mahaifiyarsa da ya ji labarin tana nan a raye a garin. Manzon Allah ya tashi tun daga Madina har zuwa Kuwait, ina kyautata tsammanin kilomita zai kai 2000 ko kusan haka. Saboda haka manzon Allah ya yi tafiya masu nisan gaske na zumunci, ya kuma yi tafiya masu nisan gaske na nema. Don manzon Allah bai ce mu zauna haka nan mu zamanto redundant kawai sai dai a ba mu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana a nema. To a cikin wasu daga cikin tafiye-tafiyen da manzon Allah ya yi, izlaqiyahu rakbun, sai manzon Allah ya haɗu da wasu mahaya. Rakbun su ne mahaya, amma idan aka kira su da suna da Hausa mukan kira mahaya da suna kawai fatake kai tsaye. To ana iya cewa fataken, amma rakbun fataken da suke akan dabbobi, ba waɗanda suke tafa a ƙafa ba. Wanda suke tafa a ƙafa da Larabci ai su ake kira da suna wafudun, waɗanda wafadi ne a ƙafa suka taho. Yawwa, shi ya sanya da Turanci akwai caravan, akwai wane ne, akwai wane ne, duk sunaye ne dai. To saboda haka sai ya haɗu da waɗanda suke matafiya. Mu a nan Zazzau muna da sarauta ma da ake ce mata sarkin yara. In an je yaƙi, sarkin yaƙi shine shugaban rundunar mayaƙa waɗanda suke mahaya. Shi kuma sarkin yara shine rundunar mayaƙa wanda suke tafiya a ƙafa, ba wanda suke kan doki ba. Ba wai ana nufin sarkin yara wai yara ƙanana ko irin salamin ko ƙasa da su ba, ana nufin wanda suke a ƙasa kenan. Saboda haka ya ce sai manzon Allah ya haɗu da waɗannan matafiya. Faƙalu, sai suka ce, "Assalamu alaika ya Rasulallah, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama." Faƙala sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya ansa sallamar su, sannan sai ya ce musu, "Ma antum?" To madalla madalla, to ku suwaye, daga ina? Dan yana da kyau ya fahimce su. Ƙalu, sai suka ce, "Nahanu mu'minuna, ya manzan Allah, mu muminai ne masu imani da Allah." Ƙala sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce musu, "Fama haqiqatu imanikum? To menene wanda za ku bani shaida ya tabbatar da gasgatuwar imaninku? Menene shaidar ku?" Idan mutum ya ce mai kuɗi ne, za a ga alamar kuɗi. Bahaushe ya ce kuɗi ba sa magana, amma dai gaskiya kuɗin yanzu suna magana. Na da ne ba su magana. Yawwa, na da su ne lokacin ake maganan doki, ake maganan jaki, ake maganan ko agwada zai sa ko wani abu. Kowa gidan shi iri ɗaya ne, yaɓe ne za a yi ko katanga ta abin nan, ba wani bambanci a wancan. Amma a yanzu akwai bambanci. A jiki ma in ka ga mai kuɗi za ka iya ganewa ko? Da saboda haka sai suka ce, "Mu dai mumine ne." Manzo Allah ce, "Me haƙiƙa imanin ku?" Ƙalu, sai suka ce, "Ar-ridha bi qada'illahi." To mu abin da muka fahimci haƙiƙar imani shine yadda da hukuncin Allah. Yadda da hukuncin Allah. Wat taslimu li amrillahi. Sannan kuma sallama dukkan al'amura zuwa ga Allah. Udkhulu fi salmi kafa. Ku shiga cikin miƙa wuya gaba ɗaya. Ma'ana sun yi imani da ƙaddarar Allah. Sannan kuma ka mai da al'amura ga baki ɗaya zuwa ga Allah. Wata fuwidu ilallahi, da mai da al'amura duka zuwa ga Allah. Bayan yadda da al'amarin Allah da kuma mai da dukkan al'amari zuwa ga Allah. Faƙala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzo Allah tsira da mutum Allah sabata gare shi ya ce musu, "Ulama'u hukama'u," ya ce, "Kai, kun bani sha'awa, gashi ku malamai ne kuma masu hikima ne." Saboda manzon Allah da ya musu wannan magana, manzon Allah fa wanda shi ake ma wahayi, ya ce, "Menene shaida imaninka?" Ayin ba akwai ilimi da hikima ba sai a kasa ba shi ansa. To amma saboda ilimi da hikima sai suka ce, "To mu dai abin da muka ɗauka imani Tunda ba za su ce shi kaɗai ba ne, sai suka ce yadda da hukuncin Allah, bi qada'illahi, bi qada'illahi, yadda da hukuncin Allah, ma'ana duk abin da Allah ya zartar a yadda da shi. Na biyu, a taslimu li amrillahi, miƙa al'amari zuwa ga Allah. A taslim, sallamawa duk abin da Allah ya da kai, kamar yadda Shehu Tijjani ya ce Allahumma anta mu'awwali wa bika mulazi. Kai ne komai na, kai ne juyawa na, kai ne farko na, kai ne yanzun ɗina, kai ne dukkan majinginata. To kuma da tafwidi, a mai da al'amari gaba ɗaya ga Allah, sai abin da Allah ya yi. Kai naka addu'a ne. Shehu Ali Harazimi kullum yana ce mana ku roki Allah luɗufi. Kullum ka roki Allah luɗufi a komai, in Allah ya maka luɗufi sai ya zamanto alhairi. Saboda haka mai da al'amari zuwa ga Allah. Faƙala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce musu ulama'u hukama'u, malamai masu hikima, ma'ana ku malamai ne masu hikima ne. Kadu an yakunu min al-hikmati anbiya, saboda hikimar malamai da ilimin malamai kai ka ce za su iya zama annabawa. Wani hadisi manzo Allah na cewa al-ulama'u warasatul anbiya'i, malamai su ne magada annabawa. Kuma su annabawa ai an gaya mana abin da suka yi, kira zuwa ga tafarkin Allah, haƙuri, kyautatawa da kaza kaza. To duk wanda ya bi wannan tafarkin ai ya bi tafarkin annabawa. Shi sa Allah ke magana ya ce minan nabiyina wa siddiqina wa shahada wa salihina wa sana ulaika rafiqa. Kaga nabiyina annabawa, amma banda annabawa duka salihina, sadiqina, mu'minuna wa dukkansu ba ana nufin annabawa ba ne, a cikin bayan Allah ne. To manzon Allah sai ya yabe su akan wannan, cewa malamai sun yi kamar su zamanto annabawa, malamai sun yi kamar su zamanto manzanni. Ba wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana nufin annabawa ba ne ko manzanni ba ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in kuntum sadiqina, abin da kuka faɗa ɗin nan in kuka tabbata a kai, kuka gasgata wannan abin, to fala tabnu ma la taskununa, kada ku gina gidan da ba za ku shiga ba. Wani gida ne ba za ka shiga ba? Za ka iya samun mutum yanzu a wannan zamanin akwai masu gida, akwai shugaban da na sani a Najeriya, babban mutum ne, yana da gidaje fiye da 10,000. To irin waɗannan gidaje ai ka san ma la taskununa ne, ba za a zauna su ba, an dai mallake su ne, amma zaman cikinsu ba zai yiwu ba. Yanzu Malam Ahmadu, yayin da ake yi, mutum zai je ya siya fili ƙato, sai ya estate, sai ya gida 100 kaza, 100 kaza fa a guri ɗaya nashi kawai. To akwai masu gidaje da yawa. Irin waɗannan gidajen a sashen abin da Allah ya ba su za su taimaki marayu, za su taimaki naƙasassu, za su yi abubuwa na alheri, amma an ƙi, an kimshe kuɗin kawai, kuɗin ake tarawa. Wato hibbunal mala hubban jamma, ana tara kuɗaɗe, ana tara gidaje, ana tara dukiyoyi, dukiya na wanda ba a tsammanin ta ƙare saboda yawanta, ba a amfana da ita. To shine annabi ke musu gargaɗi, ka gina gida wanda za ka shiga, gidan da ka shiga ko gidan da ka ba wani ya zauna saboda Allah, ko gidan da ka siya wanda yake kawo maka wani abu na amfani, shine dukiya, shine gida mai ma'ana. Amma kakkai irin wancan tarin da yawa wanda ba zai amfane ka ba. Sannan manzon Allah ya ce wala tajma'u ma la ta'kuluna, kada ku tara abin da ba za ku ci ba. Wallahi da yawan masu kuɗi yanzu ana gaya maka kuɗin wasu, wallahi abin zai baka mamaki. Akwai mai kuɗin da Malam Muhammadu kuɗin da yake da su ba na hankali ba ne, biliyan 100 kaza, tiriliyon kaza, haka ake magana. Amma akwai wanda ba zai iya amfanar wani da naira 10,000 ba, 10,000 ba zai iya alherinta ba. Kuma an tara kuɗin.
In ma da aka tara kuɗin ana amfanar mutane. Mun yi magana satin da ya wuce ko akan na kawo misali da Alhaji Umar Shagalinku.
Eh malam.
Yanzu Alhaji Umar Shagalinku a arzikin shi, arziki ne mai amfani. Domin mutane ɗari nawa ko dubu nawa suka yi arziki a ƙarƙashinsa. Na tabbatar in ka je Tudun Wada kawai za ka iya ƙirga fiye da mutum 100 wanda sun mallaki gidaje a ƙarƙashin shi. Mutane gine-gine ko wani abu kuma nashi. Wannan shine arziki. Wannan shine ake nufi wadata. Iyalai fiye da 10,000 na tabbatar yanzu a cikin ma'aikatan shi wanda sun dogara da arzikin shi ne gurin ci da sha da sutura da kuɗin makaranta. To kaga zaka kira Alhaji Umar Shagalinku da mai arziki. Alhaji Bala Albabello, Allah ya ji kanshi, Allah mai rahama. Mutane ɗari nawa suka mallaki gida a arzikinsa? Mutane ɗari nawa suka fita daga cikin talauci suka zamanto masu arziki a albarkacin arzikinsa? Wannan shine arziki. Amma akwai waɗanda jigajigan 'yan siyasan da kuɗin na mutane ne, ba wahala suka yi suka samu irin na shi Alhaji Umar Shagalinku ko irin na shi marigayi Alhaji Bala Bello ba, amma sun tara kuɗin ne, ba a yi kamfani na amfanar mutane ba, ba a yi wani gini na amfanar mutane ba, ba a kawo wani kasuwanci na amfanar mutane ba. To mai amfanin kuɗinsu? Ba amfani. Akwai da yawa waɗanda a Zariya masu kuɗi ne, sun ninka Alhaji Umar, amma wallahi mu a matsayinmu na 'yan Zariya mun san arzikin Albabello, Allah ya ji kansa, Allah ya mishi rahama, da arzikin Alhaji Umar Shagalinku, wallahi sun fi mana su sau biliyan ba iyaka ma. To wannan shine arziki, arzikin da wani ya raɓe ka ya amfana. Annabi ya ce khairun nasi manyan fa'un nasi. Fiyayyen mutane shine wanda mutane ke amfanuwa da shi. Matuƙar ba ka da wani amfani, da Turanci a ce added value, ba ka da wani riba ko muhimmancin zama da kai, to babu amfani. Kana da miliyan 100, kana da miliyan 50, ba wai sai kai biliyan kaza ba, a wannan ma ya kamata na kusa da kai su amfana. Duk arzikin da zai zama maƙocinka bai amfana da kai ba, abokai ko 'yan uwa ba su amfana da kai ba, to wallahi ba arziki ba ne. Ko da iyalanka da iyayenka suna jin daɗi, to bai cika cikakken arziki ba. Ya kamata duk a amfana. Shi yasa ai Allah ya ce ma annabi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Kowa ya ci arzikin annabi. To haka kai ma ana so ka zama mai arziki irin wannan. In ka zama irin wannan, to ka zama mai arziki. Ka zama mutum da ya shiga matsala yana ganin in ya tuntuɓe ka ko ya neme ka ko ya samu ganin ka, ce kai wani akwai wahalar gani, amma dai in ka gan shi in Allah yadda buƙatar ka za ta biya. Da ko wani bawan Allah da aka yi a Kano, Alhaji Umaru Tamba Abdullahi, ya rasu, Allah ya ji kansa. Wata ran wani yana tuka Vespa, bisa kuskure sai ya bugi motar shi. Yana bugan motar shi, an tsaya za a yi, wallahi tallahi mutumin nan ba ta inda zai iya kare kanshi. Kawai sai ya tsaya yana jiran Alhaji Umaru Tamba ya fito. Yana fitowa ya ce, yalla bai, da Allah a yi min haƙuri, da Allah a yi min haƙuri, in kuma an matsa to ina da wanda zai tsaya mun. Sai shi Alhaji Umar Tamba ya ce, wani ne kake da shi a garin nan zai tsaya ma? Sai ce bai san ni ba, ban san shi ba, amma na tabbatar in na gaya mai ina matsala zai magance mun, shine Shek Alhaji Umar Tamba Abdullahi. Sai shi Alhaji Umar Tamba Abdullahi ya bushe da dariya. Shi fa aka maɓanna a mota. Yace ka ji shashasha, kana son mutum baka san shi ba, to ni ne shi Alhaji Umar Tamba Abdullahi. Shikenan, ina za ka? Yace kasuwa. Ya ɗauko kuɗi kuma sai ya ƙara mai. Ba arziki ba kenan? Shi wannan ya san ya mai ɓanna, ba inda zai fita. To sai ce yana da mai tsaya mai. Waye mai tsaya mai ɗin? Shi da aka maɓannan shi ne mai tsaya mai, amma a zuwan shi bai san shi ba. Ya ce kana son mutum kawai baka san shi ba, mashirmanci. To ni ne shi Alhaji Umar Tamba Abdullahi. Ya ce mu direba goma mu tafi mota. Shi kenan, ina za ka? Wuri kaza. Sana'a me kake? Kaza. Ɗauki abu ya bashi kuma ya tafi. To haka ake so mutum ya zama mai arziki.
Lokacin da aka ci wani zaɓe, an zo gidan marigayi Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris, Allah ya mishi rahama. Akan idona ne wallahi, ba tijaran da ba a yi ba, ba wulakanci da ba a yi ba. An zo da dabbobi an naɗa musu rawani, wai ana siffanta su da sarki. Waɗanda suka yi wannan abin, akwai wasu masu aikin acaɓa 'yan express, akwai wasu kaza, akwai wasu kaza. Gwamnatin da ta hau ta biyo ta kansu ta fara tsala musu bulala, sai suka yi gungu kuma suka je wurin sarki neman alfarma. Wani daga cikin hakiman sarki ya ce, ran sarki da Allah ya ƙyale su, ba nan suka zo suna kaza ba, ba nan aka kaza ba. Ya ce a'a, ai ba a dakata mutane, ai za ka yi abu dan Allah ne, ba komai. Ya ce za mu rubuta shawarar ku a aika muku, za mu rubuta kokenku a matsayin buhu kaza, a ɗauko shinkafa buhu kaza a basu. Wanda ke kusa da shi ya ce shi dai wallahi irin wannan abu na mai martaba, in dai ba Allah bane ya ce dole sai yayi zai shiga aljanna, ya ce wallahi ba zai yi ba. To arziki kenan, ka zamanto mai arziki ana amfana da kai, ba mai arziki da ba a amfana da kai ba. To sai manzon Allah ya ce wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, allazi ilaihi turja'una, wanda makomakku tana gurin shi. To sai hadisi na gaba shine hadisi na 1327. Wannan hadisi da makaranta na baya kaga yana koya mana zuwa nema kamar yadda manzon Allah ke zuwa nema. Yana koya mana zuwa zumunci kamar yadda manzon Allah ke zuwa zumunci. Yana koya mana yadda da al'amarin Allah da ƙadara Allah da sallama wa Allah. Yana kuma koya mana ka nemi abin da za ka samu, ka gina abin da za ka gina, ka kuma kyautata ma al'umma. Ka nemi abin da za ka samu, ka ci abin da za ka iya ci, ka kuma ba al'umma su ci. Sannan kuma a ƙarshe ka ji tsoron Allah wanda makoma tana gurinsa. An Fudail bin Yasar an al-Imam al-Baqir alaihi salam: la yablughu ahadukum haqiqatal imani hatta takuna fihi salasu hisali, hatta yakuna al-mautu ahabba ilayhi min al-hayati, wal faqru ahabba ilayhi min al-gina, wal mardu ahabba ilayhi min as-sihhati ko min sihhatin. Wannan hadisi yana cikin littafin Ma'anil Akhbar. Duk dai Imam Muhammad al-Baqir dai shi ya rawaito su daga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa la yablugu ahadukum haqiqatal imani, ɗayanku baya isa ƙololuwar imani, ɗayanku baya samun haƙiƙanin imani hatta ya kuna fihi salasu hisalin, har sai ya zama kana da wasu ɗabi'o'i guda uku sannan ka zamanto mumini mai imani musulmi. In ba ka da wannan, to imaninka yana baina baina, bai gama cika ba. Amma an ka kai ƙololuwar imani, to sai ka haɗa waɗannan halaye. Na farko, hatta ya kuna mautu a habba ilaihi min alhayati, har sai mutum ya fi tunanin mutuwa fiye da rayuwa. Sai ka fi son mutuwa fiye da rayuwa. Me yasa zaka so mutuwa? Saboda kai aikin kware, kana da yaƙinin Allah zai sakanka maka, kuma yanda Allah ya faɗa ma annabi, ai ana nufin har mabiya annabi, walal akhiratu khairul laka min ula, lahira ta fi maka duniya. To in ka san lahira ta fi maka duniya, duniyan ko kana ciki ko baka ciki, ka san za ka samu abin da ya fita. Ba za ka ringa gudun mutuwa kana ganin in an yi maganar mutuwa tamkar wani musiba ba ne. Akwai wata waƙa da Shata ya masarkin Mina, yana cewa abin alhair na cikin lahira sakawa Bahago Ahmadu. Ya ce fatan da muke maka, yadda kazan na ƙwarai a cikin duniya, to Allah ya sa kazan na ƙwarai a cikin lahira. Saboda haka fatan da muke, Allah ya sa can tafi nan Bahago Ahmadu. A rayuwa in lahirarka tafi maka duniya, to me na asara? Mutuwa in yanzu ta zo, na sha faɗa, wasu har ce mun suke in daina. Ko kwanakin baya, ba wuce sati 1 mun je da gidan wani abokina, Da ni da Anwar. Sai ana magana, sai nake cewa wallahi ni ban ga wani abun gudu a mutuwa ba, ni yanzu ma na shirya. A mu ba mu shirya ban ce wallahi ni na shirya. Kana nufin yanzu ka mutu ba komai? Ce to na mutu sai abi na mutu da komai. Yanzu waye a duniya in ya mutu sai a ce duniya ta tsaya? Imam Ali bayan an rufe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam sai yake cewa falau kanatid dunya tadumu liwahid lakana rasulullahi fiha muhallad. Da wanda zai tabbata a duniya, to da annabi ya tabbata. Amma tun da yau gashi dai annabi ya rasu, wallahi kowa wannan ya ishe shi izina, kowa sai ya mutu. Duk da Allah ya faɗa alƙur'ani, amma ba kowa ya san alƙur'anin ba. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Ya rasulullahi, zaka rasu, su ma za su mutu, kowa zai rasu. Wani guri Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani ɗanɗanon mutuwa. Imam Hassan a wani hadisi yana cewa saboda hikima na Allah, yanda mala'ika ke zuwa ya ɗauki ran mutum, haka mala'ika ke zuwa ya ɗauki ran kiyashi. Ran kiyashi, yanda mala'ika zai zo ya ɗauki ran shugaban ƙasa, to haka mala'ika zai zo ya ɗauki ran kiyashi. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, babu wanda ya san yawan rundunar Allah sai Allah shi kaɗai subhanahu wataala. Saboda haka lahira ita ce matabbata, mutuwa ba abin tsoro ba ce. In baka tsoron mutuwa, to ba za ka ji tsoron talaucin da zai hana ka sukuni ba. Za ka samu dukiya kai alhairi, za ka samu hatsi kai alhairi, za ka samu dama kai alhairi. Amma in kana burin doguwar rayuwa ne, ba ka tunanin mutuwa, to ba za ka yi alheri ba. Kullum kawai za ka yi ta tarawa ne, alhakumu takasur ne kawai, hatta zurtumul maqabir, har sai an fara kabari, sai sallar lami, magana ta riga ta kare. Amma in kana tunanin lahira, to kullum za ka zamanto mai yawan alhairi. So da haka ni dai wallahi Malam Ahmad, ni har yau ban ga wani abin tsoro a mutuwa ba. Ban ga wani abin tsoro a mutuwa ba. Shi ya sanya kowane lokaci ka yi ƙoƙarin sa ma ranka yanda manzon Allah ya gaya wa Abdullah bin Abbas, iza asbahata fala tantazir al-masa'a wa iza amsaita fala tantazir as-sabaha. Idan kai yammaci, yanzu muna da yamma, kada ka jira sai gobe, baka san abin da zai faru ba kamin gobe, ana iya goben baka. Idan ka wayi gari, kaka ce bari ka jira yamma, yamman ba a hannunka take ba, tana hannun Allah ne, baka sani ba. Yanzu ne mutuwan, an jima ne, gobe ne, jibi ne, baka sani ba. Malali Na Mangi ce tare dai kuke ko ina ne, ko kana tafi ko a zaune, ba ta shakkar ko suwa ne, da tana da makangara ne, ya ce to da Namarudu bai mace ba. Lafiya ba shi ita bace alaman zaka rayu. Fa kam min sahihin mata min gairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahr. Da yawa mutum lafiyar shalau ya faɗi ya rasu, da yawa mara lafiya ya yi tsawon lokaci bai rasu ba. Don kuma kana ganin cewa a ai babanka shekarar shi 100 da kaza, mamanka shekarar ta 100 da kaza, ni yanzu shekara na 10 kaza, 20 da kaza, tara, ai ina da saura. In jiwa ko mun yawan sauran naka dai zaka mutu. Domin kamar yadda mai zuhudu yake cewa walau ishta alfan summa alfaini ba'adaha fala budda min yawmin tasirun ilal gabar. Inda za ka rayu shekara 1000 ka ƙara 2000, ba 3000 ba, kaga tun kamun a haifi Annabi Isa da shekara 1000 ko? To in kana nan har zuwa yanzu dai wata ran sai ka mutu. In mutum ya cire ma kanshi tunanin mutuwa, zai faɗi gaskiya akan kowaye a kuma kowane lokaci. Ban sani malama wata gaya ma gwamnan Kaduna wata gaskiya ko kan na faɗa? Bari in gaya mishi wata gaskiya. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata shugabanni su sani. Idan muna faɗa musu kukan mutane ko halin da mutane ke ciki, wallahi bakin su muke ba, san su muke, muke gaya musu gaskiya. Ƙasan nan ta Najeriya, halin da ake ciki tsakani da Allah, babban abin da ke ƙara dagula al'amari ko.
Ko a yadda ko ka a yadda, shine waɗanda suke almajirai irinmu da malamanmu da malaman malamanmu suna ganin gaya ma shugabanni gaskiya tamkar toshe ƙofar samu ne. Ina samun kaza gurin wani, in na faɗi gaskiya zai daina bani ko zai ƙi min. To wallahi mu gwargwadon iko za mu faɗi gaskiya in mun santa. Malamai sun taimaka gurin shiga halin da ake ciki a yanzu. Lokacin gwamnatin da ta gabata, abubuwa da yawa an yi su na ɓanna. Wadda ta zo kamun ita, ita ma an yi na ɓanna. Amma wallahi ko mutum ya yadda ko kai ya yadda, gwamnatin shugaba Jonathan ta PDP ta fi gwamnatin shugaba Buhari ta APC. Wannan shine gaskiya, sai dai in mutum zai ki. Abin da aka soki Jonathan na rashin tsaro, gwamnatin Buhari da ta zo ta azzara yi, inda ma suke da tsaron sai ya lalace. Amma an ƙi Jonathan ɗan kudu ne, an ƙi Jonathan ba musulmi ba ne, an ƙi Jonathan ɗan PDP ne. To wanda suka gaji PDP, gwamnatin Buhari, mai aka yi? Ɗazu shi gwamna, shawaran da na ce zan ba gwamna, an rubuta a jaridar Daily Trust ta yau cewa gwamna ya ɗauki Kirista a matsayin mataimakin shi. To ko an faɗi suna ko ba a faɗa ba, an ɗauki Kirista a matsayin mataimaki. To gwamna wannan abu da ya yi, ya sani akwai waɗanda malamai ne na addini, amma waɗanda mai Ahalari ya faɗa wa akalu biddini au bi shafa'ati, masu ci da addini ko ci da ceto, suna nan. Juma'an nan mai zuwa, in dai maganar ta tabbata ta fito, to za a yi ta huɗu ba ne a yi ta sukan gwamna. Muslim, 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 Muslim. To ni abinda kullum nake mamaki shine, idan za ka shiga jirgin sama, ba ruwanka da pilot ɗin Kirista ne, pagan ne, Jew ne, Buda ne, Hindu ne, oho, kai dai wanda ya iya tuka jirgi, yake da license. Har ma ka fi son ka shiga jiragen ƙasashen waje fiye da na gida. Idan likita zai duba ka, fatanka in zuciyarka ce ke ciwo a samu cardiologist, so kake a samu best. Ba za ka ce best musulmi cardiologist ba, a'a, kana neman best cardiologist wanda yake ya kware a aiki. In matarka za a duba, kana neman consultant sosai gynecology. In ɗanka ne, kana neman consultant akan pediatric. In ƙashi ne, kana neman consultant akan orthopedic. In kansa ne, kana neman consultant akan oncology. To me yasa akan maganar shugabanci kullum sai a ce sai ɗan addininmu ko ɗan ƙabilanmu, ba wanda zai mana adalci ba, ba wanda ya dace ba? Ni tuntuna na yi faɗa da maganar Muslim Muslim. Kiristoci Allah ya haɗa mutane. Waɗanda a wancan lokacin suka yi ta suka na akai, suna cewa wai jihar Filato ai akwai musulmi da yawa, ko mataimaki ba a basu. Wallahi inda daddaren nan za a yi zaɓe a jihar Filato, musulmi suka tsaye da ɗan takara, suka kuma haɗu gaba ɗaya suna goyon bayan shi, wallahi shi zai ci zaɓe. To amma a jihar Filato yawan an tsayar, ɗan izalan Filato ba zai zaɓi ɗan ɗariƙan Filato ba, ɗan ɗariƙan Filato ba zai zaɓi ɗan izalan Filato ba. Kaga babu maganar haɗin kai, balle a samu shugaba ɗaya. Amma in Kiristoci aka tsayar, za a zaɓe shi. Kaga dole ƙuri'a za ta fi yawa, majority carry the vote, tunda ƙuri'ar ita ce mai yawa, su za su tafi. To shugaban ƙasa ya sani, gwamna ya sani, wannan zagi duk da za a yi ta mishi akan an ɗauki Kirista, ya toshe kunnen shi, ya tabbatar kuma ya yi adalci, ya ɗauko Kiristan da ya cancanta, Kiristan da ya kamata, wanda zai yi abin da ake fata a kai. In ba a yi haka ba, to ba za a samu madafa ba.
An ta suka kwanakin baya, shekara kusan 3 da ina magana akan wasu reforms da shugaban ƙasar Nijar yake kawowa. An taɓa ganganu don me zan yi magana, ni ɗan Najeriya ne ba ɗan Nijar ba ne, wane ne ya mutu ya tashi. Yau sai gashi shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya yi wata magana akan masu tsatsauran ra'ayi na addinin Musulunci. Sai kuma gashi malamai daga Najeriya ba iyaka suna sukan shi, suna zagin shi. To idan ni da na yi magana a kan shugaban ƙasar Nijar saboda abin da ya yi na alheri ya zama laifi da muke ɗaki ɗaya da Najeriya da Nijar, kamar yadda Gawo Filinge ya faɗa, Muhammadu Gawo Filinge ke cewa da Najeriya da Nijar daidai suke, kamar yadda ya faɗa, wallahi haka ne. Sarkin Daura Muhammadu Bashar, Allah ya ji kanshi, sanda aka zo civil war, Turai sun goyi bayan Biyafara, suka hana a siyar ma da Najeriya makamai. Kuma dama ba mu da makaman da yawa, waɗanda suke nan ma wasu makaman Turawa sanda suka tafi ba su gama koya ma sojojin Najeriya operating da su ba. Saboda haka ga yaƙi ga ƙarancin makamai. Janar Gawan ya tashi Sarkin Daura Muhammadu Bashar ya ce ya je ya samu shugaban ƙasar Nijar Diori Hamani ya taimaki Najeriya ya ba da rancen makamai ko ya siyar, za a biya an kammala yaƙi. Abinda Diori Hamani ya ce ma Sarkin Daura, ka je ka gaya ma Janar Gawan, ba zan mai waya ba, ka je baki da baki ka gaya mai, da Najeriya da Nijar uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Duk abin da ya shafi Najeriya ya shafe mu. Duk makamin da Nijar muke da shi mun ba Najeriya, banda wanda ke hannun jami'an tsaro, wanda ke hannun 'yan sanda, wanda ke hannun sojoji na duty, wannan ban da shi. Amma duk wani makami da ke armory ɗinmu mu a kwashe gaba ɗaya mun ba Najeriya kyauta, ba siyarwa ba. Wai kuma yau sai a ce ɗan Najeriya ya raina ɗan Nijar, mayin wata makaza makaza makaza. Ana ta surutu lokacin, ana ta surutu a kaina, me yasa zan yi magana akan shi shugaban ƙasan Nijar a lokacin har na yabe shi. To yau kuma an zo ana sukan Ibrahim Traore. Muna da boda da Nijar, tafiyan mu ɗaya, uwan mu ɗaya, uwan mu ɗaya, komai ɗaya, masarautun mu sun haɗu. Daga nan zaka je Burkina Faso sai ka tsallake ƙasashe kamun ka je. Amma saboda san rai ya yi wani abu da ba a so, yanzu an zo ana suka shi. To gwamna, wannan abu da ya yi ya yi daidai, amma muna da ƙorafi guda ɗaya, gwamna ya sani, shine gaskiya da na ce zan faɗa. Ƙorafin nan shine mu al'ummar Zaria, akwai gada da aka fara yi a Ƙofar Doka, akwai gada da aka fara yi a Agwaro. Gadojin nan gwamnan Kaduna da ya shuɗe shi ya ba da aikin. Yau shekara 3 bayan saukan shi wannan gwamna ba a ƙarasa ba. Me yasa? Na ɗaya, an shi aikin daga hannun waɗanda aka ba. Tun a nan, mai girma gwamna, a yi haƙuri, amma an yi kuskure. Gada ba a an shi aikinta daga hannun waɗanda suka fara. Haka injiniyoyi suke cewa. Ni ba injiniya ba ne, amma haka injiniyoyi suka ce. Saboda ba a san zurfin da suka kai na depth ɗin da suka yi mata pillars ɗinta ba. Balle a san makamar da za a yi. Gada ba a san an fara iri kaza a zo a canza. Saboda in an ce za a canza, akwai abubuwan da dole sai an canza su. To gadan nan shekara 3 an anshe daga hannun waɗanda aka ba aikin. An ce kakakin majalisar tarayya shi ya ce zai yi. Mai girma gwamna, kuskure ne a yadda wani ya yi aiki daban wanda gwamnatin jiha take yi. In zai iya je wani abu daban, amma ba wannan gada ta Ƙofar Doka ko ta Agwara ba. Kuma idan gwamna bai sani ba, ya kamata ya san wannan aikin an anshe daga hannun gwamnatin jiha da sunan za a sa a cikin constituency project, ma'ana aikin da ake ba kowane ɗan majalisa ya yi a gundumarsa. An anshe ne domin kai mai girma gwamna a ɓata maka suna. Tunda yanzu in ba ba, wa za mu ce bai yi ba? Gwamna ne bai yi ba. Shi kakakin majalisa ba ya je ya yi aikin gada shi ne aikin shi ba. In ya ce zai yi, falillahi alhamdu, sai a yi a wani guri sabo, amma ba ana cikin aiki a ce an ansa ba. Yanzu gadan nan ta Ƙofar Doka da Agwaro sun zo sun ta zama gada mai fitsari.
Fitsarin ya zo ya fara zarni. Yanzu ta tashi daga gada mai fitsari ta koma tsunami. Ta tashi daga tsunami ta zo ta koma Hurmus, mashigar Hurmus. Duk wanda zai wuce cikin tashin hankali da ɓacin rai yake. To abin da nake jin tsoro, mai girma gwamna, kada gadan nan, ya kamata gwamna ya sani, ta kuma juya ta zamanto Bermuda Triangle. Bermuda Triangle, Malam Muhammadu, wani wuri ne da aka ce fada shedan, inda duk abin da ya ratsa halaka yake. To ka gadan nan ta zama haka, dan ana ruwan sama ana fakewa ƙarƙashin ta. In ba a yi aiki standard ɗin da ya kamata ba, za ta iya burmowa, za ta halakar da rayuka da yawa. Gwamna ya yi ƙoƙarin ƙarasa wannan aikin gada a kan wannan lokaci. Ba ni da shakka mutanen Zaria za su zaɓe shi akan wannan abu in yi musu. Amma rashin yin wannan gada, ya kamata gwamna ya sani, wallahi ba ƙaramin matsala ba ce gare shi. Kuma an liƙa haka domin a janyo shi ƙasa ne in bai sani ba. Ya kamata ya san wannan. Dama an ɓata siyasar da yawa a jihar Kaduna. Yawancin shugabannin ƙananan hukumomi, musamman wanda na sani da Zaria da Sabon Gari, sun sa aƙidanci ba ma addinanci ba. In ba kana aƙidarsu ba, kana da ra'ayinsu ba, to ba za a yi da kai ba, ba za a tafi da kai ba, sai inda wani amfani da za ka yi. Ya kamata siyasa ta zamanto adalci ne. Ya kamata gwamna ya sani iya ɓata suna an riga an yi mishi. Hukumomi da yawa gwamna ya sake su, mutane suna abin da suka ga dama. Hukumar tattara haraji na jihar Kaduna, ana samun kuɗi mai yawa ana kuma sacewa. Ni na faɗa wa gwamna ana sacewa. In kuma yana ganin ba a sacewa, a yi bincike a gani. Akwai waɗanda duk wata ake ɗibar wani abu kawai a ba su su yi abin da suka ga dama. Ƙaramar hukumar Zaria babu wani abu da za a nuna mana a ce a shekara ukun nan an yi. Kuma shi in gwamna bai sani ba, ya san abin da waɗanda suke shugabancin ƙaramar hukumar suke faɗa shine gwamna bai ba su kuɗi, shi ke sace kuɗi, haka suke cewa, shi sa ba aiki. To gwamna ya sani wannan gada ta Ƙofar Doka da ta Agwaro, mutanen Zaria ita suka ɗauka yanzu zakaran gwajin dafi. Gwamna ya yi ya gama, ana tare da gwamna. Gwamna bai yi ba, to sun san cewa gwamna baya son ya yi aikin ne. Ya kamata gwamna ya sani, gwamma mu a cire ma gadar a mai da ita roundabout, wallahi ya fi mana da a yi gadar da za ta bar ma mutane su halaka. Wannan ita ce gaskiyar magana, kuma ba mun faɗa ba ne da rashin kunya ko da raini, mun faɗa ne a bisa gaskiya. Abin da ya kamata a yi kenan. Ya kamata gwamna ya san wannan abu wajibin shi ne, haƙƙin shi ne, kuma ya zo ya yi mana a kammala a kan lokaci. Amma mutane ana halaka, ana asara, ana shiga kunci da damuwa da bakin ciki. Wannan ita ce gaskiya. Kuma ya kamata shi gwamna ya sani waɗanda suke tare da shi shugaban kakakin majalisa, abin da suke faɗa kenan gurare da yawa, cewa duk aikin da ake gani an yi a jihar Kaduna ba gwamna ke yi ba, kakakin ke yi. To ya kamata gwamna ya zo ya aikin da mutane za su ga wannan na gwamna ne. Wasu ma daga cikin su cewa suke su ko zaɓe ya zo, tunda za a fara zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya, to in suka yi wannan ranar na gwamna ba za su fito ba. Haka suke faɗa, ba za su zaɓi gwamnan ba. Ma'ana in ba su zaɓi wani shi ba, to ba za su zaɓe shi ba, an yi asarar ƙuri'arsu. Kaga suna son shi kenan? Ba su son shi. Ya kamata gwamna ya fahimci wannan. Gwamna ya girme ni da shekaru kusan 7 ko kusan haka. To ya kamata ya fi ni fahimtar me yasa aka bar Ƙofar Doka da Agwara haka. Kuma a matsayin shi na ɗan Zaria, a matsayin shi na ɗan alƙali Malam Lawan, Kadi Malam Lawan mutumin kirki ne, kowa ya sani. Muna ƙara faɗa mishi, muna ƙara kai ƙoƙon baranmu, gwamna ya bar duk wani aiki, ba wani aiki a Zaria da za a yi mai muhimmanci gare mu sama da wannan gada ta Ƙofar Doka da Agwaro. Amma a gyara roundabout ɗin, a yi mashigar wucewa, amma mun haƙura da gadan mun yafe, ya fi mana zama alheri. An gane Hausa? Yawwa. Wannan ita ce gaskiya da nake so a faɗa. Kuma ɗaukan da ya na Kirista, kai ya ji shakkar kowa.
A yi adalci a kai, domin Allah ya ce mana la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini. Allah bai hana ku ku ɗauko waɗanda ba su yaƙe ku a addini ba, walam yukhrijukum min diyarikum, ba su fitar da ku daga cikin gidajenku ba, an tubarruhum wa tuqsidu ilaihim, ku musu da'a, ku kyautata musu. Jihar Kaduna musulmi da Kirista ne, wajibi ne a makiristocin jihar Kaduna adalci. Ni wallahi ban da ba in za a zage ni sau miliyan, ina nan akan wannan matsaya. Da aka yi a baya a jihar Kaduna shekara ta 2019, an yi ne a lokacin ba dan Allah ba, ba dan addini ba, sai domin wanda ya yi yana fatan zaɓen 2023 shugaban ƙasa ya ɗauke shi a matsayin mataimaki, don haka aka yi. Saboda haka ba magana ba ne na addini. In kuma an ce a an yi lokacin Kingibe da Abiola, ai an yi rikicin Zangon Kataf 92, 93 aka yi zaɓe. Saboda haka da yawa musulmin arewa babu yanda za a yi a tsayar da Kirista na arewa su zaɓa Abiola ko musulmi ne. Dole ne a ɗauko musulmi daga arewa saboda akwai raɗaɗin rikicin Kafancan, rikicin Zangon Kataf, rikicin Jalingo, rikicin Tafawa Ɓalewa da sauransu. Saboda haka gaskiyar magana, a yi adalci, a yi abin da ya kamata. Amma maganar Muslim Muslim Muslim, Christian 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 ba shi ba ne. Cancanta da adalci muke nema. An gane Hausa ai. Allah ya datar da mu. To sai hadisi na gaba. La yablugu ahadukum haqiqatal iman ko hatta yakuna fi salasi salin, har sai ya zama yana da hali guda uku ko hatta yakuna al-mautu ahabba ilayhi min al-hayati, sai mutuwa ta fi soyuwa gare shi fiye da rayuwa. Wal faqru ahabba ilayhi min al-ghina. Wadata a nan ba ana nufin wai ya fi son talauci fiye da wadata ba, ana nufin ƙarar da abu ya fi tara shi. Ka samu kuɗi miliyan 1, ka ƙara samu biyu, ka samu uku, ka samu huɗu, buƙatar ka ka yi ta miliyan 1, to ɗauko miliyan 1 ka ba jama'ar Annabi. A gane Hausa? Abinda Annabi ke nufi a nan, sai ka fahimci a rayuwa kyautar da abu ya fi tara shi. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidu huwa khairan. Yawwa, abinda kuka gabatar da kanku na alhairi za ku same shi a gurin Allah, kuma shi ya fi zama alhairi. So da haka sai ka fahimci abinda ka ciyar na alhairi, na dukiya, na kaza, ya fi maka amfani fiye da abin da ka tara. An gane Hausa? Yawwa, sai ka san bayarwa ya fi tarawa amfani. Wal mardu ahabba ilaihi min as-siha. Har sai mutum ya fi fahimtar cewa rashin lafiya ba ana nufin wai sai ka fi son rashin lafiya fiye da lafiya ba. A'a, ana nufin gazawa. Gazawa ajazu kenan. Sai an san cewa gazawa ta fi lafiya wadda bata baka damar yin abu ba. An gane Hausa? Ka gaza yanzu za ka tashi misali da za ka yi wani abu na saɓon Allah, sai ya zamana dalilin rashin lafiya kaza ba za ka iya yi ba. To wannan gazawar ta fi maka akan lafiyar da za ta bari ka yi saɓon Allah. Haka wannan hadisi ke nufi. Ƙulla Imam Baƙir ce sai muka ce ya Rasulullahi, wa man yakunu kazalik, wane ne ko zai iya haka, ya ta kyautar da duk abin da ya samu, ya so gazawa fiye da lafiya, ya so mutuwa fiye da rayuwa? Ƙala, sai manzon Allah ce kullukum, dukkan ku za ku iya. Sun maƙala, sai manzon Allah ya ce ayyuma ahabbu ilaikum ya mutu fi hubbina aw ya'ishu fi bughdina. Sai ya ce bari in ba ku misali, cikin ku wane ne ya fi so ya rayu akan ƙiyayyen mu, ya mu a haka ne ko ya mutu fi hubbina, ya mutu akan son mu, aw ya'ishu fi bughdina, ko ya mutu akan ƙiyayyen mu. Za ka yi doguwar rayuwa amma kana ƙin Annabi, kana ƙin iyalan gidan Annabi, da kuma yanzu yanzu za ka mutu amma ka rasu cikin son Annabi da son iyalan gidan Annabi da son Allah da bin Allah, wanne ya fi muku? Faƙultu, sai Imam Sadiq ya ce sai sahabbai suka ce a na mutu wallahi fi hubbikum, ai mu rasu Muna ƙaunar ku ya Rasulullahi, ahabbu ilaina, shi yafi mana. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, wa kazalikal faqaru wal gina, to haka nan rashi da wadata, haka nan mardu wasihatu, haka nan lafiya da rashin lafiya, dukkansu wadda ka amfana da ita, ita ce tafi maka amfani fiye da wadda baka amfana da ita ba. Qultu i wallah, sai Imam Jafar, Imam Muhammad al-Baqir ya ce wallahi abin da annabi ya faɗa tabbas gaskiya ne. An gane Hausa? Saboda haka wannan hadisai da muka karanta guda biyu babban darasi ne gare mu. Kuma muna kira ga gwamnatin tarayya, halin da ake ciki fa a ƙasar nan abu na ƙara lalacewa. Matsalar tsaro fa na ƙara ta'azzara. Mu arewa an yi shiru kaman komai na tafiya lafiya lau. Shekaran jiya waccan akwai mutanen da aka kama a Kaciya fiye da mutum 100 da wani abu. Akwai wanda a hannun 'yan ta'addan sun haihu, kwanansu 115. Akwai matan da aka ɗauka hannun 'yan ta'addan sun haihu. Yanzu waɗannan wanda suka rasu a hannun 'yan ta'addan kusan mutum 11 duk sun rasu. Sun mutu duka mutum 11. Har da jariran da aka haifa da iyayensu. Waɗannan Kiristoci ne. Yau ɗazu nake gani mutum 30 aka kashe har ila yau a dai yankin kudancin Kaduna. Shekaran jiya an je har gida an sace shugaban ƙaramar hukumar Bungudu. An sace wani ma na manta kowaye. Ɗazu an sace alƙalin babbar kotun tarayya, Justice Bunza. To ya kamata fa mutanen arewan mu farka, mu san fa halin da muke ciki ba mai kyau ba ne. Wani ɗan ta'adda a ƙaramar hukumar Musawa ko menene sunan na manta, ya ce za su iya kai ma gwamna hari. Yanzu wannan abin da ya faru ba alama ba ne? An je Bungudu manoma an kashe fiye da mutane da 20 da wani abu aka ce, amma yanzu an ce yawan mutanen ya kai fiye da mutum 60. To don Allah, mu waɗanne irin mutane ne da za mu ci gaba da tafiya a wannan hali mun yi shiru kamar ba abin da ke faruwa? Ko dabba ba a kashe ta tana da komawa inda ake kashe ta haka. Ya kamata mu san wannan abin da ke faruwa. A haka in an yi magana za a ce ba kayan tsaro ba kaza, amma ana sa 'yan sandan jihohi su yi ne wanda muke da su a ba su kayan aiki, a ƙara musu albashi. Sojoji, mutum ya je Mai Malaraba da ga yadda sojojin da suka rasu a rikicin Boko Haram. Wallahi malamu da yawa ne da su, wasu sun nakasa. Wai ana ba soja 100,000, ana cewa ana ba soja wani abu 100,000. Na ga wani statistic da aka yi, akalla in zai ci abinci da safe 1,500, da rana 1,500, da yamma 1,500, dubu nawa kenan a rana? 1,500, ko ba haka ba ne? A wata in kai lissafi 4,500 sau 10, 45,000. A wata kawai shi kadai zai ci fiye da 150,000. Iyalin shi fa, magani fa, omo, sabulu, abubuwa ga sanan. Amma ana ɗiba kuɗi. Ɗazun nan na gani a kasafin kuɗi na shekara mai zuwa, gwamnatin tarayya ta rubuta za a siya motoci da na gwamnati da na agencies ɗin da suke ƙarƙashin ma'aikatu fiye da na tiriliyon 1. Amma an bar sojojinmu suna ƙwazo, suna ƙoƙari, duk abin da ake nema sojan Najeriya na yi. Da yawa in kaga ɗan sanda ko soja, bindigar da yake rataye da ita ta girme shi. Har yanzu ana amfani da bareta. Bareta fa tun kan a yaƙin Ojukwu aka yayin ta. Har yanzu sojan Najeriya akwai wanda suke riƙe da ita, yan sanda akwai wanda suke riƙe da ita. Wani irin rashin adalci ne haka? Ana kashe mu amma an yi shiru kamar komai lafiya. Katsina kullum sai an kashe mutane a wurin yankin Musawa da sauran gurarensu. Zamfara haka, Kebbi haka. Yanzu wannan abin da suke ganin kamar wasa, in ya zo ya kwakuli hanyar da gwamna zai wuce, tunda ba tafiya ake sosai ba yanzu, suka dasa bama-bamai ko wani abu, in bom ɗin ya tashi ba zai iya halaka gwamnan ba, ba zai iya halaka kwamishinonin ba, ba zai iya koma waye zai iya halaka shi ko, tunda motar bullet proof ce amma ba bomb proof ba. Ya kamata gaskiyar magana gwamnati ta sani mu muna nan akan matsayin mu. Wallan yusibana illa ma kataballahu, shikenan, sai abin da Allah ya rubuta mana.
Sheikh Nasir Muhammad Nasir, na ga wani clip ɗin shi kwanakin baya da yake cewa mutumin kirki in yi alkawari cikawa yake yi, ballantana Allah. To Allah ya ce ya bunayya innaha in takum misqala habbatin min khardalin fatakun aw fi samawati, ka gani, ko a sama ko a ƙasa, ya ci bi Allah, Allah zai zo da ita. To mu mun tsaya akan cewa arzikinmu yana hannun Allah, amma za mu faɗi gaskiya in mun ganta. Abinda muka yi kuskure wannan muna neman afuwa a gurin Allah, amma dole gwamnati ta waiwayi matsalar tsaro, ta san abin da za ta yi akan matsalar tsaro. Waɗannan fa 'yan bindiga ɗin an san inda suke, an san abin da suke yi, amma sai a ci ƙyale su suna kashe bayan Allah ba dare ba rana. Yanzu wannan da aka kashe na kudancin Kaduna kiristoci ne fiye da mutum 30. Ga waɗancan da suka mutu a hannunsu. A yanzu haka ana maganar mutanen da suke ƙarƙashin 'yan bindiga sun fi mutum 5,000 a Najeriya. Ya kamata a san abin da za a yi. State police da ake so ai yaudara da ita ba ita muke buƙata ba. A ba 'yan sandan yanzu ƙarin albashi, a ba su makamai. A ba sojojin yanzu ƙarin albashi, a ba su makamai. Mu abin da muke nema kenan. Allah ya datar da mu. Abin da muka yi daidai a karatu mu Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma ughliq wa la tubal ma sabaqa ala salati bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdari al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah. Amin amin.